Mai girma sakataren zartaswa na hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara, Alhaji Habibu Muhammad, domin samar da tallafin azumin Ramadan ga marayu da ke ƙaramar da ke jihar Zamfara.
Da su, sannan daraktoci da sauran ma'aikata da mahalarta marayu da iyayensu, assalamu da 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Takaitaccen bayani da zan yi shine sanin kowa ne ita wannan hukuma ta zakka da waƙafi tun daga sanda aka kafa ta tana iya ƙoƙari wajen kulawa da abin da ya shahi sha'anin marayu, rayuwarsu, ilimin su, sannan daraktoci da sauran ma'aikata da mahalarta marayu da iyayensu, assalamu da 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Takaitaccen bayani da zan yi shine sanin kowa ne ita wannan hukuma ta zakka da waƙafi tun daga sanda aka kafa ta tana iya ƙoƙari wajen kulawa da abin da ya shahi sha'anin marayu, rayuwarsu, ilimin kula da marayu da masu ƙaramin ƙarfi don sauƙaƙa masu matsaloli na rayuwarsu. Kuma shi yasa wannan hukuma gwargwadon ikonta ta fitar da tsari na taimaka ma marayu waɗanda aka yi rijistar su. To abinda muka ƙara kira ga 'yan uwa musulmi, tun daga gwamnati, waɗanda Allah ya hore ma su ƙara kallon irin wannan aiki, su sa idanu su kallo irin wannan aiki da irin waɗannan bayan Allah waɗanda suna da buƙatar taimako da tallafi, to a ƙara taimaka ma ita wannan hukuma domin ta ji daɗin taimaka ma waɗannan bayan Allah. Wannan cibiya ta hukumar zakka da waƙafi ita wata babban gidan marayu ce, kuma ita ce wadda iyayen marayu masu riƙon marayu suka yin sauri su zo da buƙata ta rashin lafiya ko ta abinci ko ta me, matuƙa akwai abin da za a taimakawa a taimaka. Amma dai a sani duk yadda hukumar zakka take da shauƙi da kwaɗayin ta taimaka, to a duk lokacin da ba ta da abin da za ta taimaka babu yadda za a yi. Don haka muna kira ga kowa da kowa don Allah a taimaka ma wannan tafiya ta hukumar zakka da waƙafi don ta taimaka. Sannan kuma kira na ƙarshe ga waɗanda ka zowa neman a tallafa musu. Ana iya ƙoƙari matuƙar akwai abin nan babu yadda za a iya zama cewa ba a ɗauka aka tallafa ba. Duk wani jinkiri da aka gani to yanayi ne na aiki da yanayi na lokaci. Kuma a ci gaba da addu'a gaba ɗaya, Allah ya kawo mana aminci da zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu da wannan ƙasa tamu. Allah ya kurange mana waɗannan halaye da muke ciki. Shugabanninmu Allah ya musu jagoranci, ya ba su ikon ci gaba da tausasawa da tallafa ma mabukata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Mayan baƙi aka gayyato ‘yan uwanmu marayu da iyayen marayu na wannan jiha ta Zamfara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan kira da muka yi kuka kuma karɓa, dalilin wannan kira da ba kun san shi saboda kuna da rijista da wannan hukuma ta zakka da waƙafi ƙarƙashin jagorancin girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal. Mun neme ku ne saboda kamar yadda aka saba wannan hukuma ta yi rijista ta marayu 40,000 waɗanda take ɗaukar nauyin su tsawon shekara 4.
Waɗanda kuke da wannan kati yanzu za a tantance ku a rubuta sunayenku. Kamar yadda kuka ga an kira ku ba tare da kun san za a kira ku ba, kuma an tantance ku yanzu, wanda aka tantance ya kama hanya ya tafi gida saboda sauƙin kira. Yadda aka kira ku ba san za a kira ku ba, za a sake kiran ku kuma ku zo ku karɓi abin da gwamnati da kuma al'ummar musulmi na jihar Zamfara suka ga suna da niyyar taimaka muku da shi saboda gudanar da wannan azumi na wannan shekara mai albarka, da kuma abin da za ku ɗauki lalurorin kanku na wannan ɗan takaitaccen lokaci. Abin da za a ba ku abu ne wanda yake za ku ci abinci, ku yi cefane da shi gwargwadon wannan wata na watan Ramadan. Wanda duk Allah ya sauke shi ne za mu kirawo ku ba ku, wanda yake ku taya mu addu'a, ku taya mai girma gwamna addu'a, abin da za a taimaka muku da shi Allah ya sa a taimaka muku da abu mai yawa wanda yake ma ba a taɓa taimaka muku da shi. Da fatan za ku yi biyayya da kuma tsayawa yadda ya kamata a tantance ku cikin lokaci kaɗan, sai ku kama hanya ku tafi. A inda abin nan ya samu aka kawo za a zo da shi gaban idanunku, kowa a bashi nashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hawwa'u Kabiru. Hawwa'u Kabiru ita ce ta biyu da yanzu mai girma sakataren zartaswa yake rijista domin karɓar tallafin azumin Ramadan na bana na hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara. Sai Batula.
An gama da wa'ancan.
55. Suleiman Lawali shi ne na huɗu a jerin rajistar wannan shekara ta bayar da tallafin kayayyakin abinci na shekara na hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara. Mai girma sakataren zartaswa na hukumar, Alhaji Habibu Muhammad Balarabe Sani Gusau ne yake rajistar sa a matsayin na huɗu a bana a jerin sunayen waɗanda za su karɓi tallafi na watan azumin Ramadan da hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara. Shekara 4, tsawon shekara 4 ne idan maraya shekara 4 yana karɓar wannan tallafi, an yaye shi sai kuma a ɗauko wani sabo.
Sai gida za a kira ka.
Bakin nan. Sai kin ɗaga murya.
Wallahi da ci ne Ruwan sama an kai muna.
Hajiya. To ko da ma suna cikin wanga tsari.
Gaskiya suna ciki, sai an ka ba su. Waccan shekarar ba a ba mu, sai kuma na fata a yi mana adalci, Allah ya ciyar da mu, a taimaka.
Ya samu. Shi a fatan mu.
Wane irin hali waɗannan marayu naki suke ciki yanzu?
To gaskiya idan cikin hali ana cikin hali ta kasance ba uba kai a tsaye, ka san yanzu halin da ake ciki, ko akwai maza sai an yi haƙuri. Balle babu su, ka san an shiga cikin wani yanayi. Muna fatan dai a taimaka mana, Allah ya mana tsari. Shi muka fata.
Na ɗauko wani ɗan jarida, na ɗauko wannan wurin. Ga ni nan ne.
Zanta.